Queen Amina Medical Integration suna samar muku da magunguna masu inganci waɗanda suka samu shaida daga hukumar NAFDAC, sannan suna sai da magungunan su ga mai siyan ɗaya ko sari. Queen Amina Medical Integration suna ba da shawarwari ga masu rashin lafiya, kai har ma da wasu ƙananan gwaje-gwaje kafin zuwa asibiti. Queen Amina suna nan a shataletalen babban masallacin Juma'a da ke garin Azare, ta ɓangaren arewa a jerin shaguna masu kallon kudu. Ko a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08032721286. Queen Amina Medical Integration, muna nan muna jiran ku.
Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana ɓarna ba a gane ba. Ya saje da rigar ƙwararren likita.
Ya, Dr. Hadi. Lafiya lau. Wallahi alhamdulillah, ka shigo asibitin kenan.
Eh wallahi na shigo.
Ya kamata dama ai ana shigowa da wuri saboda ka san marasa lafiya wasu sun kwana da rashin lafiya suna ƙoƙari su ga sun shigo asibiti da wuri. Yawwa to, amma ina Dr. Jamil?
Eh to ban sani ba ko ya shigo ko haɗuwa ne ba wallahi.
Yanzu na ga an wuce da wata mara lafiya.
Ok yanzu?
Ya kamata mu je mu yi attending ɗinta ko?
To mu je mana.
Yawwa, insha Allah.
Dakta, taimaka dakta. Taimaka dakta.
Ya jikin naka?
Taimaka dakta.
Ciwon ciki ne?
Taimaka dakta. Taimaka dakta. Taimaka.
Me sunanka?
Sunana Abdullahi Adamu.
Ke Abdullahi Adamu. Shekarunka nawa?
Shekara 23.
Ok, 23 years. Daga wani anguwa?
Matsango.
Amma kai kaɗai ka zo asibiti?
Kaɗai da zo, dakta, ba da zan yi.
Bai kamata a ce ya zo shi kaɗai ba a irin wannan condition ɗin da yake ciki.
Gaskiya bai kamata a ce ya zo shi ɗaya ba.
Ciwon ciki ne mai tsanani kuma bai kamata a ce ka zo kai kaɗai ba.
Gaskiya ne.
A taimaka dakta, ba da zan yi.
Ok, Ba damuwa, akwai scanning da zan rubuta maka.
Dakta, a taimaka.
Sai ka je sai akwai nan a radiology a cikin clinic ɗin nan, sai ka je sai a yi maka scanning. Ina ga Dr. Hadi sai dai ma a raka shi.
To.
Dan kamar ba zai iya tafiya shi kaɗai ba. A kai shi radiology department sai a masa scanning.
Tashi mu je, sorry, sorry, sorry. Dage, sorry, sorry.
Allah ya sauke.
Likitan karkara.
Maganin me za a baka? Ciwon ciki? To. To ga wannan. A sha uku uku. Kaji?
Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe.
Malam Sale. Lafiya?
Na lafiya ku dakta.
Ya harkoki, ya kuma mai jikin?
Tun allura da ka masa jiya, ai ga kafafuwa nan gaba ɗaya sun laguɗe.
To.
Wallahi ya gagara takawa. Shine in ce gwara a dawo da shi wajen ka dan in an zo kanka magani ya ƙare.
A gaskiya ne, ai gwara da ka dawo da shi.
Sannu.
Allura ce bata ishe shi ba.
To.
Saboda haka yanzu zan ƙara masa wata.
Dafta dafta, ai kaf kakkaran nan babu wanda ya kai ka magani.
A wata za a ƙara masa yanzu kuwa.
Kar ka yi musu, kar ka ja da kowa.
Ai da an ce Dr. Ubala ya gama.
A to
Ba sai an ce ma Dr. Ubala ba.
Akwai wani likita bayan ni ne?
Babu.
Rami na karya za ya kure.
To.
Sale.
Maka ai magani kan aka yi maka ai an gama magani.
Likitan karkara, likitan karkara,
Ai an gama magani kan. Ai in dai ka zo nan kan.
Yawwa, bar shi kawai Sale, wannan ta bacci ce.
To ai allura Ai yanzu nan zai warke.
Yanzu za ga ya miƙe fit. Eh.
To kuɗi sai na dawo.
To ba matsala.
Yawwa, na gode.
Ana tare.
Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu.
Assalamu alaikum, dakta.
Kun dawo ko? Yawwa, result ɗin ne ma? Okay. Sai chronic liver disease. Subhanallah.
Magani ya zo fa.
Gaskiya bai kamata ba. Sannu ko? Amma ba ka da nambar wani ɗan uwanka wanda za mu kira shi?
Dakta ne ba nan ba gida.
Ok, to ka ba da wayar. Dr. Hadi, karɓi wayan sai ka duba mana.
Me ne ka yi saving da number na?
Ya Musa.
Ok, yayi Musa ko?
Assalamu alaikum. Barka dai. Yawwa, kana magana da Dr. Hadi ne daga nan asibitin Annur. Eh. To akwai wani ƙaninka ne da Allah ya zo mai lafiya. Kuma shi kaɗai ya zo, da Allah muna buƙatar ganin ka.
Taimaka dakta.
Ok, to shi kenan. Sai ka zo.
Ok. Yanzu Yawwa, to yanzu abin da za a yi shine bari na rubuta ma prescription na abubuwan da za a masa kafin shi relative nasa ya zo, sai mu yi ƙoƙari mu ga mun fara masa wani treatment ko kafin ya zo.
An yi magana da shi, yana zuwa.
Yawwa, ga shi ko? Za a je a fara masa wannan abubuwan. Insha Allah. Kar ka damu, ba damuwa. Yawwa, ku tafi tare ko? Za ka iya riƙe shi ko?
Eh, a mun ɗan kama ne.
Ok, to. Subhanallah. Sannu. Sannu ko? Wa alaikum salam.
Likita, barka da.
Yawwa, sannu.
Yanzu na aka kira ni cewa ƙanina ba shi da lafiya a nan asibiti.
Ok.
Eh, sunansa Adamu Abdullahi.
Ok, shine Adamu Abdullahi ko? Fayil ɗinsa ne ma yanzu nake dubawa.
Eh, yana ina ne yanzu?
Kwantar da hankalinka.
A dole daga hankali na fa. Shi kaɗai ne wanda nake da shi ƙani a nan.
Yana nan, mun ba shi gado kuma muna ci gaba da kulawa da shi.
Me ne yake damunsa?
To gaskiya dama ya zo muka tura shi ya je ya scanning. A da ya scanning kuma ga ma result ɗin scanning.
Eh, me ne a sakamakon?
Ya kamata ya nemo wani ɗan uwansa wanda zai kulawa da shi. Gaskiya yana da matsanancin ciwon hanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ciwon hanta? Yanzu Abdullahi mutuwa zai kenan?
A'a, ai dan kana da ciwon hanta ba shine alama.
A'a, haba haba dakta.
Ai ana warkewa. Musamman ma idan zai bi ƙa'idojin da ya kamata. Kaga kamar ya kamata a ce ya daina cin abubuwan kayan abinci da suka shafi proteins. Ban sani ba ko ka san kayan abinci da suka Irin su kaga wake, ƙwai, madara, man gyaɗa da nama.
Ni na rasa wani.
Gaskiya zai daina cin wa'innan abubuwan saboda ya kula da lafiyarsa sosai. Insha Allah in dai ya kiyaye wannan.
Amma dai zai warke ko likita?
A zai warke insha Allah, amma in ya bi wannan ka'idoji da muka sa shi.
Zai warke.
Insha Allah zai samu.
Yanzu dai a kai ni gurin sa da gaishe.
Ba matsala, yanzu mu je sai in nuna maka inda muka kwantar da shi. Jamil, hannunka ko? Sun san is a protection akan wannan cutar ta coronavirus ko? Musamman mu ma'aikatan asibiti. Yawa, to alhamdulillah. Assalamu alaikum. Yawwa, to farko dai ina nuna godiya na da farin ciki dangane da irin ƙoƙarin da kuke yi a wannan asibiti namu na Annur Clinic. Gaskiya asibitin ana samun ci gaba sosai kuma ana samun marasa lafiya yadda ya kamata fiye da da. Yawwa, kuma wannan ya samo asali ne da irin jajircewarku da iya aiki kuma da kuke da shi, kuma mutane suna jin daɗi Yadda kuke mu'amala da su idan sun zo. Yawwa. Insha Allah. To a taƙaice dai ɗan abubuwan da ya sa na tara ku kenan. Idan akwai wani mai tambaya ko ƙarin bayani sai ya yi.
Eh to dakta, ni dai abin da zan ce ba wai wani abu ba ne da yawa. Batun ƙarin albashi ne dama da kai tun a baya, shine muke so a duba wannan maganar, saboda gashi dai ayyuka sun ɗan ƙaƙƙaru. Yauwa, ko da ba mu ɗin ba na ƙasan da ake ji, ko da mu ɗin dai ba damuwa, amma dai kuma yana da kyau a duba ga wannan maganar ƙarin albashin. To muna fatan dai dakta za a duba wannan lamarin.
Ok, eh, gaskiya kan maganin ƙarin albashi ba, gaskiya ya kamata tunda ana samun marasa lafiya fiye da da, to ya kamata a ce kuma an ƙara muku kuɗi ko? Ya kamata kuma a ce an ƙara muku albashi. Wannan haka ne, insha Allahu wannan ƙarin zai fara daga wannan watan. Eh, insha Allahu. Amma ina so na yi tafiya gobe kuma ba zan wuce 3 days ba. Insha Allahu idan na dawo zan yi wannan ƙarin, ba damuwa.
To, dakta, ni magana ta kan gaskiya ƙarin ma'aikata a wannan asibitin. Gaskiya ana neman ma'aikata saboda ma'aikata sun yi karanci. Kuma daga ana samun majinyata marasa lafiya da ɗan yawa. Aikin duya ɗan yawa, ya kamata dai a samu ƙarin ma'aikata ko biyu ne ko uku aka.
To, gaskiya maganar ƙarin ma'aikata ya kamata kan, tunda har yanzu muna samun marasa lafiya fiye da da, ya kamata a ce an ƙara ma'aikata. Insha Allahu akwai tunanin haka dama zan ƙaro a ma'aikata, nas ko da nas guda biyu ne wanda za su zo su taya mu wannan aiki. Insha Allahu. Shi ma dai idan na dawo daga wannan tafiyar, insha Allahu za mu wannan. Zan nemo su za su zo su fara aiki su ma. To, ba matsala. Dr. Hadi, shikenan za ka iya tafiya. Akwai patient ɗin nan da take kan blood transfusion. Yau sai ka je ka sake duba ta, idan akwai wani reaction ko wani abu, sai a san abin da ya kamata a yi ko? Yawwa, insha Allah. Yawwa. Sai kuma Dr. Jamil, sai ka tsaya, akwai ɗan ƙarashin maganganu da nake so mu yi da kai. Yawwa.
Wa eh, za a je a duba.
To, Dr. Jamil, a kasancewar zan yi tafiya kuma na lura a duk cikin ma'aikata na, wato na fi amincewa da kai 100%. Don haka ka kula min da wannan asibiti yadda ya kamata, ka riƙe min wannan asibiti hannu biyu har zuwa lokacin da zan dawo, insha Allah.
Insha Allah.
Yawwa, na gode.
Na gode.
Na gode. Amin, amin.
Allah ya raka lafiya.
Yawwa, amin, amin. Na gode. Hello, amarya. Ranki ya daɗe. Aiki alhamdulillah. Insha Allah na kusa tasowa. Just a minute, insha Allah. Okay, fruit kike son taho miki da shi? Okay. Na wannan mai sauƙi ne. Bayan wannan ba wani abu da kike buƙata? To shi kenan, insha Allah, ga ni nan dawowa. Don ni kaina na matsa na gani. Kusa dawowa. Okay? Na gode, sai na zo.
Gaskiya wato amaryata kina burge ni sosai. Gaskiya.
Zigar ku ta maza, dakta.
Kin san duk lokacin da na kalle ki sai in ji na ƙara son ki, kuma sai in ganki kin ƙara yin kyau sosai.
Zigar ku ta maza, dakta.
Da gaske nake wallahi.
To bari in baka ruwa.
Ai ba ziga ba ne, yabon gwani ai ya zama dole.
Wane ni?
Gaskiya wato kina so na sosai fa, kina ji da ni. Gaskiya na yi dacen mata.
Allah ko? Na gode wa Allah, na gode maka.
Gaskiya ana zafi fa, ya kamata na cire riga ta ko in sha iska.
Gaskiya dai kam. Ni manta ma na yi.
Likitan
Ina za ka je haka ma?
Wallahi birni zan je. Zile ce bata lafiya.
To Zile ba ta da lafiya sai ka je birni? Bayan ga Dr. Ubale.
A ni ban yadda da Dr. Ubale na fa, ni ban yadda da shi ba fa. Yawa.
Banda kai, ai shine mai wajensa zaka je karɓa mata magani ka kawo ka bata.
Dr. Ubale yara nawa ya sanadin gurgunce wasu a garin nan.
To wannan kayan yin Allah ne, kana yi da yin Allah ne?
Ni dai ni ban amince da shi ba, ni da kaga tafiya.
Yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai karkai musu karkaja da kowa. Rike gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Ni na karya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan babu.
Assalamu alaikum.
Likitan karkara.
Yawa, gogo.
Likitan karkara.
Yawa, sannu gogo.
Likitan karkara.
Yawan sannu Garba. Ya gida?
Lafiya lau alhamdulillah. Wallahi duk sun ce a gaggaishe ki sosai.
Lafiyar su kalau ba sun tafi.
Ina wuni? Ina gajiya.
Ya birni ya kowa da kowa.
Lafiya lau wallahi.
Ta yi zumunci Allah ma albarka.
Sun ce a gaishe ku sosai. Gogo, abuwa ce nake gani a can a kwance, ba ta da lafiya ne?
Abuwa ba lafiya.
Yawa, sannu.
Sati guda.
Likita.
Allura ai waye abu ya ƙi so ya ƙi canzuwa. Na rasa ya zan yi.
To subhanallahi, zazzaɓi. Amma an kai ta asibiti ne?
Na asibiti ba mu da shi a nan ai ka sani. Ba mu da asibiti.
Tashi in kana da rai, rami na karya za ya kure.
Yana zuwa ya siyo a birni, in ya siyo sai ya zo ya ɗan abu nan marasa lafiya da aka kawo kuka sai dan bayar. To gashi na ita ɗin da har yanzu. Abu ya ƙi yiwuwa har yanzu.
Likitan karkara. Likitan karkara.
Ina ga fa babbanta ne ajiye ka rasa wata irin ajiya. Ban gani ba sai ya dawo Allah. Sai ya dawo amma zai dawo kafin ka tafi. Zai dawo.
Bari in je in duba ta.
Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan
Ya jikin naki?
Likitan karkara.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin waziri.
Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin waziri.
Ranka daɗe, ya kamata liman a sa shi ya taya mu da addu'a batun wannan annoba ta mace mace ta iso mu. An yi an yi, ranka daɗe, abun fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waziri, haka ne. Ita mutuwar nan ta Allah ce. Dukkan shekara da halayenta. Wata daɗi, wata wahala. In Allah ya yarda, na aika kira mun liman. In ya zo shi, wannan shawara za a faɗa, A gaya wa Allah mai duka.
Allah ya taimake ka.
Allah ka sa mu dace.
Amin ranka daɗe.
Amma ana mutuwa garin nan.
Amin ranka daɗe.
Allah ka sauƙe mana.
Amin ranka.
Amma waziri ka kawo shawara ne. Allah ya kawo mu. Dama na aika a kira shi. In Allah ya yarda za a koma. A gaya wa Allah damuwar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum.
Allah taimaki mai adakawa da kewaye.
Kaga malama ana taɗin soja.
Amin liman.
Taimaki mai adakawa da kewaye.
Amin liman.
Masha Allah.
Waziri, kaga dan halak.
An gaishe ka ne. Gashi ana magana soja ta.
Allah taimaki mai adakawa da kewaye. Ai haka abin yake ai. A san abin ai mu a jikinmu ne abin. Kakana fa ahalari ne faɗo masa sanadin rasuwarsa kenan.
Haka abin yake.
An gano.
Ai gida ka gada.
A mun gaji gida.
Ka gaji gida.
Allah taimaki mai adakawa da kewaye.
Amin liman.
An gaishe ka ne. An gaishe ka ne.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara imani.
Liman, waziri ya kawo shawara.
An gaishe ka ne.
Muna bayani ne a kayan mace-mace na wannan zamani. Yankin adaka wannan gabaki ɗaya ka samu labari kuma ka sani kuma ka shaida ne.
Ƙwarai da gaske.
Daga jinya kwana ɗaya biyu sai mutuwa.
Ƙwarai da gaske.
Da an kwanta jinya kwana ɗaya biyu sai tonan kabari.
Ƙwarai.
Ƙwarai ranka daɗe.
Ya ce a ba da shawara a mai gari a gaya maka, liman a gaya wa Allah, ko zai dube mu.
Ƙwarai da gaske. Ai ranka daɗe ita jinya dole ne za a addu'a, domin addu'a ai kayanmu ne. Dare da rana bacci a farke a koyaushe cikin addu'a muke. To amma kafin mu yi addu'a barin ga daɗe mu ma sai mun gyara zukatanmu. Sai mun rage giba da munafunci da hassada da ƙarya da sauransu. In muka wanke zuciyarmu to sai kuma mu roƙi Allah, Allah sai karɓa mana. Amma addu'a insha Allah ba wasa, za mu yi addu'a sosai. Sai mu yawanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Liman, liman,
Muna ta yi ɗanka daɗe.
waziri, ko dai sai ne, wannan gari a hannun mu yake,
Allah ya taimake ka. Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
garin nan a hannun mu yake, ku Saidu ne, mun riƙe kowa da amana.
Ƙwarai.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Haka ne,
Allah ya taimaki mai gari. Haka ne.
mun zauna lafiya.
Ƙwarai.
A gaya wa kowa a wanke zuciya, a gyara halaye, a zauna lafiya, a taimaki juna. Kowa a wanke zuciya ta yi kyau.
Yawwa.
In an gaya wa Allah buƙatunmu sai amsa mana.
Insha Allah.
Haka yake.
Za mu sanar, amma dai in an yi sallah a dukkan lokaci,
Wannan haka ya kamata. A za a yi addu'a.
faɗa wa Allah damuwar mu.
Dole ne ranka daɗe ba za mu yi wasa da addu'a ba. Ai ba ma wasa da addu'a mu.
To wannan, masha Allah,
Duk inda ka gan mu ka ga addu'a.
Haka yake malami.
Allahu akbar.
Yawwa, mu ba wasa da addu'a, duk wanda muke addu'a, bacci addu'a, tafiya addu'a, farke tafi addu'a. Idan ba mu yi addu'a mai zami?
Allah amsa mana.
Wannan haka yake liman.
Allah za mu roƙa, da shi muke gadara.
Ƙwarai.
Allah ka sa mu dace.
Haka Allah sa mu dace, sai mu yawanta karanta inna lillahi da hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wa inna ilaihi raji'un.
Amin.
Abin da ake nema kenan.
Allah zai kawo mana sauƙi.
Amin. Amin liman.
Abin da ake nema kenan.
Yawwa, abin da ake nema kenan.
Waziri, na kirawo liman saboda bayani na auren ɗana Yarima Hassanu da kuma ‘yata ‘yarka.
Allah ya taimake ka.
Haka ne.
Ya kamata lokaci ya yi da za a yi shirin sadaki musamman aka yanke za mu ba da, da kuma shirin saka ranar biki domin kada mu takura muku, to sai gare ka.
Wannan haka ne. Ƙwarai. To, ranka daɗe, ai Bahaushe ya ce da kai da fata duka mallakar ɗan taure ne. Ai da ni da ‘yata duk mallakar adakawa ne. Da haka duk hukuncin da ka yanke a kai kawai ni bi zan yi. Da haka ba wani tamuwa, ni a shirye nake tsaf ko yanzu ne. Ni alhamdulillah kawai za a yi.
Ƙwarai da gaske.
Waziri, na ji bayanin liman kuma na gamsu, amma liman
Allah ya taimake ka. Ƙwarai da gaske. Wannan daidai ne.
Na'am.
ka yanke sadaki darajar yarinya da kanka, sannan ka ba mu lokaci kada mu abin da za mu takura ka.
Ranka daɗe ba takura, kar ka damu. Ni komai ka yanke daidai ne ni a wurina kawai samina ne wa'adana ba ruwana ne. Kawai na ji ne bi zan yi. Yawwa, insha Allah.
To, insha Allah ta'ala, kwana kaɗan zan nemi
Wukar nama tana hannunka.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah tabbatar da alkhairi.
sai mu sa
Amin.
hannu.
Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
Masha Allah.
Amma bayanin addu'a, a ƙoƙarta a gaya wa Allah damuwar mu.
Addu'a faran ka daɗe dole za mu yi.
Yankin adaka wannan ta ko'ina mutuwa ake, jinya kwana ɗaya biyu sai tonan kabari,
Gaskiya ne.
abu babu daɗi.
Ya kure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan
Allah ya so ya Allah ya so.
karkara.
Likitan karkara, likitan karkara.
Salamu alaikum. Malam.
Barka da zuwa.
Yawwa, ya gajiya? Ya kasuwa? Masha Allah, magani na zo a bani.
To dan da ka dan ɗiga maka.
To, Shi wannan din sai na wanke hannuna?
Wanke hannunka. Eh, gaskiya.
To,
Saboda a tara cututtuka.
Masha Allah. Magani na zo a bani. Yawwa, iyali na ne bata lafiya. Tana gida tana kwance. Zazzaɓi ne ke damunta da ciwon ciki, shine na tafi a bani magani. Yawwa.
To ai kana ji ko?
Na'am.
Shi shawara ɗin ne zan baka.
Eh.
Ka je ka ɗauko iyalinka ka kawo ta asibiti. Likita ya duba ta, sannan sai ya rubuta maka magani sai ya zo ya saya. Wannan shine hakikanin yadda za a fahimci me yake damunta.
Malam, ba iyalin nawa ba tana can gida, tana Adakawa, a can ƙauyen Adakawa take. Daga can na taho, ni ma tana can a kwance, daga can na taho na zo a bani magani. Kuma an ce wannan shago naku idan na zo za a samu rangwame. Shi isa ka na taho aka na tattaki tun daga can na taho aka abu nan. Saboda haka ni a bani magani na iya kuɗi na in tafi in jan kai mata ta sha.
To ai kana ji na?
Ina jin ka.
Duk batun wani rangwame da me duka akwai shi a cikin shagon mu, shakka babu. To amma dai ni na nuna maka hanyar da tafi ne don ka bi ka'idoji. Matar ka je ka ɗauko ta, likita ya duba ta, sai ka zo ka mu kuma nan idan ka zo da takardar prescription form, ita ce za mu ɗauka mu karanta mu ga abin da likita ya rubuta maka, sai mu baka magani. Mu nan ba ma da magani haka, dole sai likita ya rubuta maka magani ya ce ka sai magani.
Yanzu dai na fahimce ka, da kuɗin nawa ba za a sayar min magani ba. Tunda iyali na na gaya maka ni ma fa da ƙyar na samu da taho, sai da aka taimaka aka ɗauko ni a babur aka kawo ni bakin hanya, sannan na ƙaraso cikin gari, in ƙaraso na abu nan. Ya kamata a duba yanayin da muke ciki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, amma kai haƙuri, wannan bayanin da mai maka, ka je ka ji wannan step da duk na faɗa maka, ka je ka ɗauko ta kawo ta asibiti, shine hanya mafi inganci wanda matar ka za ta samu lafiya. Ku daina siyan magani idan ba da irin wannan ka je gun likita ya rubuta maka magani.
Mu dai mutanen ƙauye kawai an rena mu, an rena mu. Gaskiya an rena mu mutanen ƙauye. Ba komai, ba komai, sai an jima.
Wannan haka shine hanya mafi sauƙi, ka ji gun likita ya rubuta maka magani sannan ka zo ka sha. Mu ya so mu a cikin dokar mu a nan wajen, in dai baka zo da prescription form ba, mu ba ruwan mu da ma mu makula.
An ka san mutane yanzu aka sai ya tafi yana yin magana a gefe, yana tunanin kamar ko ba su a
Wallahi su a tunanin su kenan, su gan shi kamar wai mutanen gari ba sa taimako.
Sai dai a ci haƙuri da su.
Lalibe sai ta ɓace dan babu haske.
Assalamu alaikum. Malam, ya kasuwa? Alhamdulillah, masha Allah. Alhamdulillah, magani za a bani. Eh.
Maganin ne?
Yawwa, maganin zazzaɓi za a bani da ciwon ciki. Iyalina ne tana can gida Adakawa ba ta da lafiya, saboda haka za a bani magani. Ya abin da Allah. Yawwa. Ya za a sha? Na gode, na gode, na gode. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Ya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Ah, Sale, mutanen garin Adakawa. Yanzu abin da za a yi dai kafin mu zauna mu tattauna wasu abubuwa shine ka raka ni gurin likitan karkarar nan naku na gan shi. Yawwa, ka ɗan raka ni da Allah mu je mu same shi. Akwai wasu abubuwa da nake so na gano game da shi.
Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske.